Alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna yabansa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa ya yafe mana kurakuranmu wanda suke a bayyane ko wanda suke a ɓoye. Yau Allah ya ƙaddari an ba dama in nasiha ma 'yan uwa ko in nasiha ga kawunanmu gaba na zuwan liman. Nasihar mu ta yau kuwa za ta gudana ne game da addu'a, wato shine ɓargon ibada. Addu'a'u mufkhul ibada. Addu'a shine ɓargon ibada. Godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa khalaqa adh-dhulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya sanya dufai da haske, ya sanya duhu da haske. Wato summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sa'annan waɗanda suka kafirce wa Ubangiji suka zamo masu karkacewa, suka karkace ga gaskiya ga haske ɗin wanda ya kamata a bi hasken musulunci kenan, sai suka bi zulmati, sai suka bi duhwai. Don haka kaga ga ya kamata a ce sun bi hasken, sai suka karkace, suka bi ƙarya, suka bi duhu. Allah kare mu. Ina shaida cewa lallai babu abin da gaskiya sai Allah, shi kadai yake. Ko ina shaida cewa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abduhu wa rasuluhu, bawansa ne ko manzansa ne. Jama'a musulunci, muna ƙara gode ma Ubangiji da ya dawo da mu wannan juma'a don mu ƙara samun lada da kusanci gare shi, inda ya so da ya karɓi rayukanmu kafin wannan juma'a. Lalle Allah na kawai samun bayinsa tsakanin juma'a zuwa wata juma'a gafarar zunubai ne. Ashe kaga abin maka rayuwanka ka daɗe kana ibada, kana neman gafara, kana istighfari, kana aiki alkhairi, ya fi a ɗauke rayuwanka da wuri. Don haka ai shi ne ake gurin a ce Allah ya mana rayuwa mai tsawo don mu ta tuba, mu ta aikata aiki na ƙwarai, ba wai kawai duk mutum morewa ba, kawai a ta sharholiya ba. Kurakuran da kai, kai ta gafara, kai ta neman gafara, Allah ya gafarta. Aikin alkhairi kai ta ƙara su, don ko da tafiya ta zo ka je da guzuri mai yawa. Don haka ai babu alkhairin tafiyan da ba guzuri a cikinsa. Magani? Don haka zuwa da guzuri lahira aikin alkhairi shine ba saurin tafiya ba. Allah ka sa mu cikin bayinka masu tuba da zunubansu. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu yawan aikata alkhairi, masu haƙuri, masu kawaici, masu yafiya, masu aikin alkhairi, su rufe idonsu da wanda ya musu ba daidai ba da wanda ya musu daidai, duk su yi mishi. Haka Allah ke so. Wanda ma ya maka ba daidai ba, ba shi da yawa, don ya ji kunya, sai ka zama sarkinsa. Jama'a musulunci, ira da amincin Allah tabbata ga Annabi sallama, ira da amincin Allah tabbata ga sahabbansa, ira da amincin Allah tabbata ga mutanen gidansa baki ɗayansu. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah baki ɗayan mu, matuƙar jin tsoronsa. Kada mu yarda fa mu mutu mu bar duniyar nan face sai muna musulmai. Duk abin da zai sa mu kare imanin mu, kar mu yi shi. A ce gashi za mu koma ga Allah ba musulunci tare da mu. Duk abin da san za ka yi ya karya maka tauhidinka, ya karya maka imaninka, to ka guje shi. Mu tabbata mu riƙe addinin mu da kyau, mu riƙe sallolin mu guda biyar, mu riƙe aikin alherin, azumin mu, aikin hajji mu, Allah ya ba mu iko mu je. Ga sunan biyayya ga iyaye, tausayi, kula da iyalai. Duk abin da fafutukan da muke yi mu ga mun kyauta mu iyalanmu, wallahi ba banza ba. Cefanen da ake yi kullum kullum, kawo kawo, ba na magi, ba na gishiri, kaka ɓata rai. Don haka aikin Allah kake yi, ibada ce. Na'am, ku kuma mata ku rinka tausaya mana, da in ba mu yi abu kan kaɗan ba a ta rigima. Mai maka kullum kuma shi ba Allah ba, Ai dole ya kasa wata rana. To in ya ce a riƙe wannan, yau ba a samu da yawa ba, to ka ɓata rai, ka jefa mishi kuɗin. Wata sai ta jefa kuɗin ta ce wannan zai isa, ko ta jefa a cikin ina tarbiyyar musulunci. Duk yarinya ko duk mace mai cike da tarbiyya, ai ta san yau, ta san yau, ta ga gobe, ta san halin wata da shi, wata ba shi, wata a sha zuma ne, wata a sha maɗaci. Ba mai dawama akan halin da yake sai Ubangiji kawai. Don haka Allah ke cewa wa atasimu bi hablillahi jami'a, ya ku mu'minai, ku yi riko da igiyan Allah baki ɗayanku, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Musulmi, duk wanda aka ce mishi musulmi ne, ya kamata ka san dan uwanka musulmi dan uwanka ne, naka ne. Kada wani abu ya haɗa ka da shi ka manta da musulunci da ɗan uwantaka na musulunci, ka ɗauki makami ka ce za ka halaka shi don ka samu duniya. Musamman irin abin da aka kawo mana labari wancan karan da aka ce ladanin masallaci ya fito, wani ya je yanke maƙoransa, yanke maƙoran ladanin masallaci. Jama'a musulunci, ina imanin ka? Kuma kaga mutumin ga yana kamili cikakke, ka gan shi ba za ka ce shi na ɗauka ma irin yan shaye-shaye nan ne. To wannan mutum ne kamili, kawai neman duniya. Yan tsafe-tsafe suka turo shi ya samu maƙogwaron ladan, abin zai fi tafiya. To ana haka yadda yake kiran sallah ana jin shi ko ina, to shi ma a ji sunansa. Wallahi suna nan sai Allah kare mu da kenan. Ko a ce a zo a kashi gaban liman, kowa ya zo kashin nan, yadda kowa ya zo an kashi, to haka kowa sai ya san ka. Me amfanin neman duniya da neman duniya da neman arziki da neman ta hanyar wuta? Ana an nemi duniya ta hanyar wuta ne, ka nemi arziki ta hanya mai kyau. Amma duk irin wani abubuwa wallahi ba inda za shi. Don haka ladanai sai su rinka riƙe sanduna da ɗan abin kariya. Ah, sosai kuwa. Duk irin wannan abubuwa da yake faruwa, kaga musulmi na kirki ba zai wannan ba. Allah bai ce mu nemi arziki ta hanyar halaka ba, ta hanyar wuta ba. Ko mace ta samu mijinta ta yi mishi yankan rago, kina musulma mai neman Allah ya gafarta miki, mai neman ki samu ladan aure, in ba ki son ki ce ki kashi a ƙara mana, amma ki yanke mishi makogoro, ki yanke mishi rayuwarsa. Na tarbiya irin wannan. Akwai yaron da aka samu ya datsa uwarsa in ta ki bashi kuɗin ko gado, kuɗin wato bata bashi dukiyar ubansa ba dai bari ba, ta bashi je shagalinsa, ya yanke ta yi mata gunduwa gunduwa. Jama'a musulunci, haka musulunci ce mu yi. To ashe kaga shi musulmi na tsatse ne, shi musulmi mai hankali ne, shi musulmi mai neman gafaran Allah ne. Duk abin da zai kai shi ga halaka bai. Don haka wajibinmu ne mu shiga taitayinmu, mu riƙe tarbiyyar addininmu, mu rinka tuna cewa za mu bar duniya, mala'iku za su zo su ɗibi rayukanmu. Yadda ka zama mare tausayi, to in aka zo zare maka rai fa za ka ga rashin tausayi. Allah kare mu. Don haka Allah ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman da Allah ya yi muku ba na musulunci. Da ba musulmai kuke ba, aka ce masahabai cewa iz kuntum a'da'an, da kuna abokan gaba, wannan kabila ta yaƙi wannan kabila, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya zo ya haɗa tsakaninku, ya haɗa tsakanin zuciyoyinku, ku zama ƴan uwan juna, ku zama musulmai. Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, kuka waye gari da ni'iman Ubangiji na musulunci, ko zama ƴan uwan juna. Wannan Bahaushe, wannan Bayarbe, wannan Ibo, wannan Kaje, wannan Idoma, wannan Nzo, Kuturmi, Jaba, Igala, duk ga sunan. In dai aka ce mun zama na musulunci, mun zama ƴan uwan juna baki ɗaya, babu wani wanda yake yafi wani daga cikin mu sai wanda yafi tsoron Allah. Don haka wasu aka ba su arziki, wasu aka shafa musu talauci, ba ruwan Allah shi. Wani aka yi su farare, wasu baƙaƙe, wasu gajeru, wasu dogaye, wasu masu fushi, wasu masu haƙuri. Haka abun yake sosai. Kuma ba inda za ka raba mutane da wannan ɗabi'a sai dai kawai a yi ta musu addu'a Allah ya sassauta. Don haka akwai ma masu ɗauke mana takalma a masallaci, ba zan manta ba, ɗan kwanaki 4 ko 5 a gabana an ɗauke mana yaron mutum, yaran liman, aka ɗauke mishi sabon takalminsa. To ina na wanda ka zo fa neman gafara ne, kuma a ce kuma ka bige da neman wuta, kuma neman fushin Allah. Yanzu har mutane sun gane, sai dai a zo da tsofaffi takalma ko na roba. Ni ma ina zo da nawa can nake ɓoyewa, ba zan faɗi inda nake ɓoyewa.
Saboda ana ganin ɗan sabo sai a ɗauke. Jama'a, ina za mu? Ko mu ne musulman fa, ba wa'ansu kafirai suke zuwa suke ɗauke mana ba. Jama'a, ina za mu samu natsuwa in ba masallaci ba? To a masallaci kuma a ce kuma nan ma ba natsuwa. Don haka mu kan faɗa fa, kada Allah ya kama mu da fushinsa. Akwai masallatai a ƙasashen waje da aka ce ƙasashen Turai ne, sai ka aje takalminka da wayanka ƙofar masallaci, kamar da muke aje takalma, su har da wayansu ba an sai ɗinsu za su aje, sun san ba wanda zai ɗauka, kuma ka dawo ka ɗauki abinka. Wow, in Najeriya ne an bani ina za ka kama fara da shirya mu. Ga shi muna da ibada, amma kuma ɗabi'u sai addu'a. Alshir da mu, alshir da mu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah ya ce ku tuna da fa kuna gefen leɓen wuta ne. Kamar idan mutum na cin kafirci, ai kamar yana gefen wuta ne kawai, gabi ki a tura shi. Sai Allah ya tsamo mu daga gefen wutan, muka musulunta, muka zama musulmai. Jama'a, musulunci, mu gode ma Allah. Don haka kazalika ko kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadu. Haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa tunanin cewa za ku shiryu. Sura Ali Imran. Allah ya ƙara cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku masu imani, ku tsoron Allah. In za ku faɗi magana, ku rinka faɗin magana na gaskiya, ko a wurin mitin ne, ko wurin wani mu'amala ne, a zama masu gaskiya. Kada a yi munafunci. Duk abin da ke na gaskiya ne, kada a ɓoye shi, kada a karkace. Allah baya so. Ba a so mutum ya zama munafiki a cikin al'umma. Ba a so mutum ya zama mai tsugudi da cikin al'umma. Ba a so. Akwai hadisin da ke cewa la yadkhulul jannata attatun namma. Mai yawan zargin mutane, mai yawan annabimanci baya shiga aljanna. Ji manzo sallama. Ka zama mutum sak. Kada ka zama kuna cikin magana da mutum yana kaucewa, kuma shi a fara cin namansa, a fara gulma da shi, ai wani ya ce maka za. Duk irin wannan su ne suke haɗa fitina al'umma. Allah baya son irin waɗannan mutane. Kuma akwai hadisin da ke cewa tajidu min shararin nas yawmal qiyama zal wajhayn. Zaka samu fi ashararanci mutane, wanda fi kowa asharanci a cikin mutane ran kiyama shine mai huska biyu. Allazi ya'ti haula'i bi wajhi wa haula'i bi wajhi. Sai ya zo ma wannan mutane da wani fuska daban, wannan kuma ya zo musu fuska daban. Yana kai mutumin kirki ne, yana ta yabanka, kana tashi in ya je wani sai ce ai mutum banza ne kai. Irin wannan ɗabi'a na munafukai ne. Kar musulmi ya zama irin wannan ɗabi'a. Duk sai a cinye mishi kayan aikin sa alheri, duk sai a kwashe a ba wannan da ake zike zagi. Da shi da mu, da shi da mu kafin zuwan liman. Yace wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Allah zai gyara muku ayyukanku. Wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya zama mai da'a ga Allah da manzansa, faqad faza fawzan azima. Wannan ya samu rabota, rabota mai yawa, mai girma. Shi musulunci hada ɗabi'u fa, ba kawai yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, mu'amala ma. Ka zama mai gaskiya, kai mai haƙuri ne, kai mai tausayi ne, kai mai sanin ya kamata ne. Wallahi kai mai gaskiya ne, kai in ka ce zaka yi, zaka yi. Haka zama mai magana goma. Ba a so musulmi ya zama mai magana goma. In kai alƙawari ka cika. A gani? Ka samu dace. Kada ka zama mai algushi a aikinka. Kada ka zama cin amana cikin mutanenka. Kada ka ci amanansu. Ka tsaya tsayin daka ka kwatanta gaskiya a aikinka, Allah zai ɗaga ka. Kai mai gadi ne, kai ɗan kasuwa ne, yaro mai shago ne, ka zama mai gaskiya. Ka tani cewa inda kai ne ka sa wani yaronka aka ci amananka, za ka ji daɗi? Inda kai ne kake da dama ka sa wani ya zama mai gadin ka ko mai kula da kai, ci amanan gidanka, ya gayyato barayi aka yi maka sata, za ka ji daɗi? Irin wannan ɗabi'a. Allah na karɓan addu'a mu da kyawun zuciyarmu, da kyan zuciyanka, da tunanin da son alheri ga ƴan uwanka. In ka daga hannu sai Allah ya biya ka. Amma ka zama mugu, ka zama mai mugunta a ranka, ko ka addu'a ba karɓa. Sai ka zuciya zama baya jin haushin kowa, sannan ake karɓan addu'ansa. Salimal qalbi, ka zama bassaman, mai kyawun zuciya, mai murmushi ga ƴan uwa, radiyan, wanda ake yarda da shi. A kai mai yarda da mutane ne, kai mai son mutane ne. Ana son haka.
Wannan kenan. Malam ke cewa inna min a'azamil ibada, yana daga cikin manyan manyan ibada na bautan Allah, wa ta'a da da'a ga Allah, wal qurbati da neman kusantuwa ga Allah. Yace malam ke cewa wato allati yattajihu biha al-abdu, wanda bawa ke fuskanta, ila rabbihi, zuwa ga ubangijinsa, wa maulahu, kuma mujibincinsa, ubudiyatu du'a'i, ibada ta addu'a. Allah na kusanta ga bawansa lokacin da kira shi. Lima ya zuku masha Allah, muna roƙon Allah ya sa abin da faɗa ya mana amfani duniya da lahirar mu. Allah kuma ya ji iyayenmu da kakanninmu, Allah shi mu da iyalanmu. Barakallahu, insha Allah.